Labaran Global Hausa tare da ni Ahmad Adam Muhammad. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA reshen jihar Kano ta ce ta kama mutane 1,345 da ake zargi da fataucin miyagun ƙwayoyi, sannan ta kuma kama wasu haramtattun ƙwayoyi masu nauyin kilogiram 8,430,239 a shekarar 2024. Kwamandan na jihar Kano Abubakar Idris Ahmad ne ya bayyana hakan a jiya Alhamis 2 ga watan Janairu shekarar 2025 yayin wata hira da kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN a Kano. Ya ce waɗanda ake zargin sun haɗa da maza 1,301 da mata 44. Ya kuma ƙara da cewa haramtattun abubuwan da aka samu sun haɗa da hodar Iblis, heroin da codeine da sauran muggan ƙwayoyi. Ya ce rundunar ta kuma kama wasu mutane 128 da aka kama da laifuka daban-daban da suka shafi fataucin miyagun ƙwayoyi. A nan kuma shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya bayyana rashin adalci a matsayin babban ƙalubalen da Najeriya ke fama da ita. Akpabio ya bayyana hakan ne a ranar Lahadi a Uyo, babban birnin jihar Akwa Ibom, a yayin addu'ar nuna farin cikin ɗaga darajar mai shari'a Festus Tong zuwa kotun ɗaukaka ƙara bayan ya shafe tsawon shekaru yana hidimta wa jihar ta Akwa Ibom. A cewar sanarwar da mai taimakawa sanatan na musamman kan yaɗa labarai, Akpabio ya ɗora alhakin matsalar tsaron da Najeriya ke fama da shi ne kan rashin adalci, inda ya ce ba ƙasar da za ta zauna lafiya matuƙar akwai rashin adalci. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wata matashiya mai suna Shamsiya da ake zargi da ƙwarewa wajen satar wayoyi a unguwanni daban-daban a Kano. Cikin wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar, ya ce an kama Shamsiya ne ranar 21 ga watan Disamba bayan shafi tsawon shekara guda ana farautar ta. Wadda ake zargin kan yi aiki ne tare da wasu mutum huɗu da ke taimaka mata, ciki har da ɗan adaidaita sahu. Ƙarshen takaitattun labaran kenan, sai dai za ku iya bibiyar mu ta shafukan sada zumunta kamar Facebook, TikTok, Instagram, YouTube har ma da manhajar Telegram, duk a Global Hausa Radio. Yanzu kuwa madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Global Hausa Radio, Ahmad Adam da na karanta nake cewa mu huta lafiya.